أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى جل شأنا وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على النبي مصطفى محمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد سنه وشرع. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومعد الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mai muku sallama ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau 29 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wanda ta yi daidai da shekara ta 2025. Kuma mun taru a wannan guri ba don komai ba sai don tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, don mu ji bayanai da ayoyi da hukuncin kowace aya. Kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ka sa mu aiki da shi. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala bai yi umarni da shi ba, Allah ka sa ba za mu taɓa yin aiki da shi ba. Kuma muna tafsirin Alƙur'ani mai girma ba don komai ba sai don mu nuna ma 'yan uwanmu ɗalibai masu neman ilimi da 'yan uwana mata da maza cewa mu dinga aiki da ilimi duk inda muka ji shi. Kar mu sami ilimi mu dinga watsar da shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal ilmu illa amal bihi, ilimi bai zamo ba face sai in ana aiki da shi. Mutum ba zai zauna ya tara ilimi ba sai in yana aiki da shi. Ka tara ilimi da yawa amma kuma baka aiki da wannan ilimin, ilimin ya zama ba shi da amfani. Amma kuma idan mutum na da ilimi kuma yana aiki da ilimin, ilimin ya zama mai amfani. A wani gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa amalul qalil min al-ilm khairun min amalil kasir fil jahl. Aiki ɗan ƙanƙani na ilimi ya fi mutum yana da ilimi amma kuma baya aiki da shi. Misali, wannan yana da ilimi, ya san Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza a aya kaza, daidai kaza, bas kaza, duk ka sani, amma kuma baka aiki da shi. Kuma ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, malaman fiqh sun ce kaza, amma kuma duk baka aiki da shi. Shi kuma wancan yana da ilimin ɗan ƙanƙani amma kuma yana aiki da shi. Ilimin waye ya fi amfani cikinsu? Ilimin wanda yake amfani da shi amma kuma ɗan ƙanƙani. Kuma da shi ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka wuce mu. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in suka ji hadisi kwara ɗaya da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su riƙe shi, za ka sha kamar sun san dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma malamanmu in suka haddace littafi ɗaya, misali kamar a ce Akhdari ko ƙawa'idi, in suka iya shi za su yi ta tafiya da shi duk inda za su je, za su haddace shi, su dinga aiki da shi. Amma mu kuma a yanzu Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu tarin ilimin amma kuma ba mu aiki da shi. Yasa ilimin malamanmu suka fi namu albarka. Kaga kenan mu ma da yanzu za mu zo, za mu dawo muna aiki da Alƙur'ani mai girma, da girma da martaba da daraja da ɗaukaka duka Allah subhanahu wata'ala zai ba mu.
Saboda mu da daraja da martaba da shi Allah subhanahu wataala ya halicce mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kafiri ya biyo hanya muka biyo hanya sai ya juya ya ƙyale mu, saboda mu ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a yanzu saboda ba a aiki da Alƙur'ani mai girma, sai ya zama kafirai suke ma mulkin mu a wani gurin. Kaga yanzu kenan in muka dawo muna aiki da Alƙur'ani mai girma, da daraja da martaba da isa duka namu ne, mu Allah subhanahu wataala zai danka mu. Allah ya sa duk abin da muka ji mu dinga aiki da shi a ko'ina. Saboda haka ne muke wannan karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kuma za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma tun daga suratul Fatiha. Sai da mu ta shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Za mu fara da kan ta'awizi saboda da shi ta fara. Kalmar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, malamai suka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba aya bace a cikin Alƙur'ani mai girma ba, sai dai Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni bisa ga idan za mu karanta Alƙur'ani mu karanta ta. Fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. An mana umarni ne bisa ga mu zo da ita, amma kuma ba aya bace. Tun daga Fatiha hannas ba inda Allah subhanahu wata'ala ya sa jumlar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, babu. Sai dai an mana umarni ne bisa ga mu zo da ita. Kuma ya kamata mu ɗan yi gyara kaɗan ga 'yan uwana ɗalibai masu neman ilimi. Idan muka zo muna karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji suna cewa a'udhu billahi minash shaitanu, suna ma shaitani jarra, suna mishi raf'a. Kuma min harful jarri ne, shaitani ism majrurun ne bi min, ba zai yiwu a ce za a yi ma shaitani raf'a ba. Kuma shi mudafun ne, rajim mudafun ilayhi. Amma zaka ga an zuwa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rajim maddul arid ne liskun, ana mata madda biyu ko huɗu ko kuma biyar. Cikin sa za a yi ba a cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rajim sai an ja shi madda biyar ake mata. Amma sai kaga ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim a wuce. To ba haka ya kamata a yi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim madda biyar za a yi. Kuma mun san cewa Larabawa ba sa faɗan harful akhir na kalma. Kamar misali rajim, ba ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai su ce rajim, sai su yanke ƙarkenta. Jumlar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari, ina neman Allah subhanahu wata'ala ya tsare ni daga sharrin shaiɗan jefaffe. To me yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira shaiɗan da jefaffe? Saboda lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'iku bisa ga sima Annabi Adam sujada. Shi kuma Iblis sai ya girman kai, ma'ana shaiɗan ya yi girman kai ya ƙi, kuma shine farkon wanda ya fara ma Allah subhanahu wata'ala girman kai. Inda Allah subhanahu wata'ala ke faɗa a cikin suratul Araf cewa qala ma manaka alla tasjuda iz amartuk, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Ma'ana qala ma manaka Allah tasjuda iz amart, me yasa lokacin da na umurce ka kai ma annabi Adam sujjada ka ƙi? Sai ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min din. Ai ni na fi shi saboda ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da taɓo. Ta ya za a ce wanda aka halicce shi da wuta yayi ma wanda aka halicce shi taɓo sujjada? Sai girman kai ya ƙi. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi. Allah subhanahu wata'ala ce qala fahabid mina fama yakunu laka an tatakabbara fiya fakhruj innaka minas sagirin. Tun daga nan shedan ya zama daga cikin ƙasƙantattun bayan Allah, ya zama ƙasƙantacce tun daga ranan har ranar tashin alƙiyama shedan zai dawwama ne a ƙasƙantacce. Shi kuma daga nan sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala bisa ga ya ƙara mishi tsawon rai, an zurni ila yawmi ba'su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mishi innaka minal munzirin. An mishi tun da tsawon rai ne an mishi. Shi kuma daga nan ya ce qala fa bima agwaytani laqudanna lahum siratakal mustaqim. Tun daga nan ya alƙawari sai ya halakar da banu Adam gabaki ɗaya, sai halakar da mu. Zai shiga jininmu ya dinga yawo a jininmu, ba za mu san ma ya shiga ba, ya dinga sa mu wasu abubuwan da mu kanmu ba mu ma san muna yi ba. Wannan shine Iblis. Kuma shaiɗan shine maƙiyin banu Adam gabaki ɗaya. Hakan yana nuna mana a cikin wata ƙissa na wani bawan Allah da wata rana yana gurin bango, sai shaiɗan ya zo ya tashe shi ya ce kai bawan Allah tashi, za ta faɗo wannan bangon, za ta faɗo maka. Sai wannan mutumin ya sauri ya tashi ya janye jikin shi. Yana tashi sai wannan ginin ta faɗo mishi. Tana faɗowa sai ya ce kai kuwa mai sunanka, kai kuma ka taimake ni kaza kaza kaza. Sai ya ce ani ba taimakon ka ne ba, ni ne Iblis. Sai ya ce a taimako na kai, so nawa kana aikata kirki ya kai Iblis? Sai ya ce ni ba taimako ne maka ba. Sai ya ce to me yasa ka taimake ni? Sai ya ce na taimake ka ne ba don komai ba, sai dai idan bangon nan ya faɗa maka zaka zama shahidi, zaka shiga aljanna. Shi kuma shaiɗan lakum aduwwun mubin ne, maƙiyinku ne. Shi kuma baya so banu Adam su shiga aljanna, baya so mu zama shahidai. Sai sa ya kauda wannan mutumin saboda kar wannan ginin ta faɗo mishi. Ka kenan innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaiɗan maƙiyinku ne a bayyane. Wannan shine Iblis. Yasa duk idan zamu wani abu ko zamu karatun Qur'ani ko me zamu, ya kamata mu dinga farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu nemi Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe a ko me zamu. Kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim tana da fa'idoji masu yawa. Daga cikin fa'idojinta shine an karɓo daga Usman bin Abil As radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana ya je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, inna shaytan qad hala baini wa baina salati wa qira'ati. Ma'ana ya Rasulullah, shaytan yana shiga min tsakanina da kuma sallana. In zan yi raka'a biyu sai in yi raka'a huɗu, in zan yi raka'a huɗu in yi raka'a uku, ba na ma sanin na yi. Kuma in zan yi karatu daga wancan suran in faɗa can, daga can in faɗa can, yana dai kame kame. Yaltabisuha alayya, yana shiga mun tsakanina da ni da sallana, ina sa abubuwan duniya a zuciyata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shaiɗan yuqalu lahu khinzabu fa iza ahsastahu fata'awuz billahi minhu. Wannan shaiɗan din ana kiran shi ne da khinzabu. Idan ka ji shi zai zo maka sallah, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka da sharrin shi. Ma'ana idan ka zo ka sallah ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka tofa a hannun hagunka. Sai Usman bin Abil As ya ce lokacin da na aikata haka, shaiɗan bai ƙara zuwa mun ba.
Ka kenan mu ma idan muna sallah shedan yana zuwa mana sallah, kuma sai mu karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Insha Allah Allah subhanahu wata'ala sai ya tsare mu daga sharrin shedan jefaffe. Kuma hakan yana nuna mana a cikin wata kissa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da wani sahabin shi. Su kuma a gefe akwai wasu mutane su biyu suna ta faɗa. Ɗaya jijiyoyin shi ya tashi, idan sun yi jajawur, yana ta zagi, yana ta zagi. Shi kuma ɗayan in ɗan fushin ya taso sai ɗan yi sanyi sai ya ƙyale shi. In ya shi ma ya zo yin sai ya ƙyale shi. Shi kuma ɗan yana ta fushi, sai fushi yake yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masaban shi, inni a'lamu kalmatan law qalaha la zahaba anhu ma yajid. Ni na san wata kalma da a ce wannan mutumin zai faɗe ta, da duk wannan fushin sai ta tafi. Sai sahabin na ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, menene wannan kalma? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita ce in ya karanta wannan fushin duk sai ta tafi. Sai wannan sahabin ya tashi da saurin shi, sai ya je gurin su ya ce musu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim duk shaitan sai ya tafi ya baka, sai ka daina wannan fushin. Ɗayan sai ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kuma ɗayan da gaya mishi sai ya ƙara tada jijiya, ƙara haɗa fuska, sai kuma ya koma zai koma ya faɗa da sahabin. Sai sahabin ya ba shi haƙuri, ya ƙyale shi ya tafiyan shi. Kaga kenan shi ma da ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da wannan fushin da yake cikin ta da sai ya batta. Hakan yana nuna mana yanzu ko da yanzu 'yan kidnapping wanda suka damu mutane a yanzu, idan suka zo kashe mutane suka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to ba su isa su kashe ko mutum ɗaya ba. Idan mutum na da ƙarfin imani ba su isa su kashe kowa ba. Muna a'udhu billahi minash shaitanir rajim kenan. Kuma ta'awizi tana da laƙanoni masu yawa. Daga cikin laƙani na ta'awizi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, wanda ya sauka masauki, kamar misali mutum matafiyi ne sai ya samu gurin zama ko ya samu hotel haka, ya ce bara ya kama ya zauna a ciki, sai yake so Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye shi da abin sharrin da ke gurin nan. Za a iya mutum sihiri ko maciji ko dai wani abu dai a gurin. To mutum ya karanta a'udhu billahi bi kalmatin min sharri ma ajid wa uhazir, ya karanta, to insha Allah Allah subhanahu wata'ala sai ya kiyaye mutum. Ko kuma mutum matafiyi ne ko kuma ya rasa inda zai je, shi ma mutum ya karanta wannan addu'an, Allah subhanahu wata'ala sai ya kiyaye mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa a wani gurin, lokacin da wani mutum ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara, ya ce ya Rasulullah, wani guri a jikin shi yana mishi ciwo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya taɓa gurin, ya kama gurin, sai ya karanta bismillah sau uku. Kan misali ko kai ko ciki ko baya yake mishi ciwo, ko da wani guri a jikin mutum yana mishi ciwo, to ya kama gurin sai karanta bismillah sau uku. Sai karanta a'udhu billahi bi qudratihi min sharri ma ajid wa uhazir, ya karanta kafa bakwai. Insha Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum lafiya na kowane cuta insha Allah. Wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim kenan. Kaga kenan mu ma in muna cikin wani tsanani ko duk me za mu fara, mu dinga farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, malamai ba su saɓani ba cewa Bismillahir rahmanir rahim tana daga cikin Alƙur'ani mai girma ba. Kowace sura a cikin Alƙur'ani tana da Bismillahir rahmanir rahim, sai dai sura ɗaya, suratul Tauba, ita kaɗai ce ba ta da basmala. Ita ma ɗin wasu malaman sun ce basmalanta ita ce a cikin suratul Namli.
Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To wannan basmalan ita ce ta suratul Tauba, bara'atun kenan, ita ce nata, ita ce Allah subhanahu wata'ala ya ciro sai ya sa ta a cikin innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littattafai ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 114. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshe littattafai 114 sai ya zuba su a cikin littattafai guda huɗu. Su ne Attaura, Injila, Zabura, Alfurqan. Da Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshe su ma sai Allah subhanahu wata'ala sai ya zuba su a littafi guda ɗaya. Shine sai ya zuba su a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi ma a cikin Alƙur'anin Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙunshe sai ya sa a cikin suratul Fatiha. A cikin suratul Fatiha ma aka ƙunshe aka sa ta a cikin basmala. A cikin basmala ma a harful ba. A harful ba, a ɗigon ba ɗin nan. Me yasa ba ta samu wannan failan da wannan isa? Saboda ta zo da ɗigo a ƙasa. Malamai suka ce da a ce ba'un ta zo da ɗigo na sama ne, da Allah subhanahu wataala bai bata wannan failan ba, da wannan ɗaukaka da martaba duk da bai bata ba. Amma saboda ta zo da ɗigo a ƙasa ne, sai sa Allah subhanahu wataala ya bata wannan daraja. Sai sa ma malamai sufaye suke umurtan mu bisa ga mu dinga ƙasƙantar da kanmu a ko ina muke. Kan mutum ya dinga nuna shi wanne. In ka nuna kai wanne, sai Allah subhanahu wataala ya ce okay, sai ya ƙasƙantar da kai. Kuma mutum ya nuna shi ba kowa ba ne, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi. Haka Allah subhanahu wataala yake. Wani mawaƙi yana faɗa cewa wa aqbahu shay'un an yaral mar'u nafsahu rafi'an wa inda al'alamina wadi'u tawada takun kan najmi la hali nazirin ala dabaqatil jawi wa huwa wadi'u wala taku kaddukkani ya'lu bi nafsihi ala dabaqatil jawi wa huwa wadi'u. Ma'ana wa akbahu shay'un an yaral mar'u nafsahu, mafi munin abu shine mutum ya dinga nuna shi wani ne, mutum na alfahari shi wane ne. Idan mutum yana alfahari shi wani ne, shi ma Allah subhanahu wataala sai ya kaskantar da shi. Kaman kaca ne, mutum na da kaca a wuyan shi, in ka nuna kai wani ne sai Allah subhanahu wataala sai ya janyo shi. Kuma ka nuna kai ba kowa ba ne, sai Allah subhanahu wataala sai ya ɗaga ka. Shine yake cewa an yagal mar'u nafsahu, mutum ya dinga nuna shi wanne, rafi'an, kana nuna kai wanne, ka san kai wanne, wa amma wa inda alamina, a gurin talikai kuma wadi'u, mutane za su dinga ganin ka kaskantacce ne, kai ba kowa ba ne, ba za ma dinga ganin ka da daraja ba. Aka ce wala taku tawada takun kan najim, aka ce ka kaskantar da kanka, takun kan najim, sai mutum ya zama kamar tauraruwa. In ka zama kaskantacce, ka kaskantar da kanka, shi kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗaukaka ka. Kamar tauraro ne, idan tauraro a cikin ruwa ya yake yi, mutum ya kalla ruwa sai ya ga tauraro a cikin ruwa, sai ya ga kamar tana kusa da shi ne, amma kuma ba ta kusa da shi, tana saman shi. Sai dai dole in zai yi kallo sai dai ya ɗaga idon shi sama sannan zai ganta. Kawai dai yana ganin ta ne, siffanta ne a cikin ruwa, amma dai ba zai iya ganin ta ba. Aka ce wala ta dukkan, kar mutum ya zama kamar dukkan hayaƙi. Idan hayaƙi ya fito daga wuta ina yake yi? Sama yake yi. Hayaƙi baya taɓa yin ƙasa. Amma kuma idan ya je sararin samaniya, ya je sama, me yake yi? Dole yana ƙasanta ne, ba zai taɓa zuwa sama ba, ba zai taɓa wucewa ba, ko mun wucewan shi sai dai ya tsaya a nan gurin. To ma ya kamata a ko'ina mu dinga ƙasƙantar da kanmu. Wasu malaman fasaha suka ce abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ilimi ba don komai ba ne, sai don ilimi ta zo da jarra a ƙasanta, kasra kenan. To da ilm ta kuma jahilci, abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙaskantar da ita da ita da masu jahilcin, Saboda ta zo da fataha, jahal. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya kaskantar da jahilci da ma'abota jahilcin. Sannan kuma ya ɗaukaka ilimi da ma'abota ilimi, saboda ilimi ta zo da jarra ne. Wani malami yake cewa mutum banza yana ganin kowa ma banza ne. Mutumin banza ne sai yake ganin kai wane ma mutum banza ne, wane ma mutumin banza ne, saboda shi mene? Saboda shi ma banza ne.
Saboda shi ma banza ne.
In mutum kuma mutumin kirki ne, yana ganin ai kowa ma mutumin kirki ne, yana ganin kowa ma mutumin kirki ne, mutumin Allah ne. In mutum ya nuna shi wani ne, sai Allah subhanahu wataala sai ya kaskantar da shi. Idan mutum ya kaskantar da kanshi, shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya ɗaukaka shi. Yasa duk me za mu yi mu dinga kaskantar da kanmu. Don haka ne basmala ta samu wannan daraja da wannan ɗaukaka da wannan matsayi. Ya kamata mu ma duk me za mu yi mu dinga yin basmala, saboda mu samu wannan falala da ɗaukaka da basmala ita ma ta samu. To, me yasa aka fara amfani da Bismillahir rahmanir rahim? Me yasa? Saboda rawal A'amash suka ya ce wa Sha'abi suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo da yana rubuta bismikallahumma. Kafin Allah subhanahu wataala ya saukar da bismillah, sai ya zamo yana rubuta bismikallahumma. Kan misali in za a rubuta sako, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa bismikallahumma min fulan ila fulan, salamun ala man ittaba al-huda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da Allah subhanahu wataala ya saukar da wa qala kabu fiha bismillahi maha wa mursaha inna rabbi lagafurur rahim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana rubuta bismillah. Allah subhanahu wataala ya ƙara saukar da qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana rubuta Bismillahir Rahman. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara saukar da innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Wa innahu bismillah.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana rubuta Bismillahir rahmanir rahim. To dalilin haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Malaman suka yi koyi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi koyi da manzon Allah. Mu kuma malaman mu sai suka yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma sai mu koyi da malaman mu. Duk me za mu yi, duk aikin da za mu aikata mu fara da Bismillahir rahmanir rahim, saboda mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Kuma duk wanda yake karanta Bismillahir rahmanir rahim, ko zai yi aiki ko wani abu, ba zai taɓa taɓewa ba. Allah subhanahu wata'ala zai taimake mutum ko ma a menene, saboda falalan Bismillahir rahmanir rahim da mutum ya karanta. Kuma malamai suka ce Bismillahir rahmanir rahim tana da Bismillahir rahmanir rahim tana da adadi 786. Adadinta ba wai adadinta na huruful hija'iyya ba, adadinta na hisabi 700 ne da 86. In ka ɗauka ba'un a hisabi nawa ne? Ba'un a hisabi 2 ne, sinun a hisabi 60 ne, mimun a hisabi 40 ne, alifun a hisabi 1 ne, lamun a hisabi 30 ne, lamun ɗaya, lamun na Allahu ita ma 30 ne, ha'un na Allahu ita ma 5 ne, alifun a hisabi 1 ne, lamun a hisabi 30 ne, ra'un a hisabi 200, mimun a hisabi, ra'un a hisabi 200, ha'un a hisabi 8 ne, mimun a hisabi 40 ne, alifun na Ar-Rahman 1 ne, nunun a hisabi 50 ne, alifun a hisabi 1 ne, lamun a hisabi 30, ra'un a hisabi 200 ne, ha'un a hisabi 8 ne, Ya'un a hisabi 10 ne, mimun a hisabi 40 ne. Duka in ka haɗa za su baka 786. Saboda ƙarancin lokaci, alhamdulillah, a nan za mu dakata. Allah ya ƙara ma Malam Nasir Kabara karamar lahira. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria.
Amin.
Allah ka ji kan mahaifiyata Sayyidatuna Amina.
Amin.
Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya ƙara mata hasken kabari.
Amin.
Allah ka haɗa kan al'umman musulmai gabaki ɗaya na duniya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.